Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Taskar Mawaƙan Hausa na AMD TV Hausa. A yau muna tare da wani baƙo mawaƙi. Assalamu alaikum. Ya sunan malamin?
Ni dai sunana Shu'aibu Abdullahi Sani.
Shu'aibu Abdullahi Sani.
Wanda aka fi sani S Ajasu mai waƙa.
S Ajasu mai waƙa. To, 'yan kallo, kuna ji da yau muna tare da Shu'aibu Abdullahi Sani, ma'ana S Ajasu mai waƙa. Bari mu ji me ya zo mana da shi. A S Ajasu mai waƙa, zan so kaɗan ba mu tarihin rayuwarka.
So a taƙaice, saboda abun nan, ni dai an haife ni a garin Bacirawa. Na yi primary school ɗina a Kadawa. Na je Ungogo, na yi secondary school, inda na dawo kwanan Ungogo ne junior secondary school. A yi senior secondary school Amin. So a nan ne na sai na ci gaba da harkar waƙa.
To, a iya secondary school ka tsaya, daga nan kawai sai ka ɗora daga kan harkar waƙa. A to, S Ajasu, kamar shekarunka nawa kana waƙa?
Eh, gaskiya na kai shekara kusan 10 ko 11 ma ina waƙa.
Shekara 10 ko 11. S Ajasu, daga shekara 10 ko 11 nan zuwa yanzu, kamar waƙoƙi nawa kai?
Kai, sai dai aikin tata, ba su da yawa gaskiya.
To, ba su da adadi kenan.
Gaskiya da yawa, dan ni in ka tambaye ni zan isa idan kin tace in faɗawa.
Eh to, kintatan misali kaɗan kintatar kamar sun kai guda nawa?
Za su iya kai 300.
300. S Ajasu, gaskiya ka yi waƙoƙi da yawa.
Gaskiya ba laifi.
A S Ajasu, a cikin waƙoƙi guda 300 nan, shin za ka iya gaya min waƙar da ka fara rerawa a rayuwarka ta duniya?
Sosai ma kuwa.
Wace waƙa ce wannan?
Sunan waƙar Yab Yab.
Yap Yap. Yap Yap. S Ajasu, za ka iya ɗan rera mana ɗan yab yab ɗinnan kaɗan daga cikin masu sauraro su tabbatar da cewa kai wannan waƙar?
Me zai hana? Inda nake cewa yab yab zubar ruwa ke na sanya a zuciya ki biyayya. So ita ce waƙa ta farko wanda fara yi.
Yab yab zubar ruwa. To, wata shi da inda aka ji ruwa dama an dai ji kalmar soyayya.
Soyayya ce.
To, S Ajasu, a cikin waƙoƙi 300 nan da ɗan wani abu da kace kayi, wacce ka fi so a ciki?
Ko ce na so gaskiya.
Eh, ai dole za a samu wacce ka fi so a cikin su.
Eh, gaskiya wadda na fi so, akwai wata waƙa wadda na fitar a cikin album ɗina, wannan bidiyo da na yi a cikin album na Mai Nasara. Ina son wata waƙa Na Ɗautawa.
Na Ɗautawa. Na ɗauta ko ka ɗauta ka?
Eh to, dole ya ɗauka ya sa.
A to, S Ajasu, za ka iya ɗan rero mana Na Ɗautawa kaɗan mu ɗan ji?
Sai ma kuwa, saboda ina son waƙa.
To, bismillah.
Na ɗautawa, na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kan bai cin mini ba a'a.
To, ka ɗauta ka, sai na ji ita ma wannan dai kamar ita ma akan soyayya ne.
Soyayya ce.
To, S Ajasu, me yasa kace to bari dai ba zan ce me yasa ba, tunda na ji waƙoƙi guda biyu duk akan soyayya ne.
Gaskiya.
Shin waƙoƙinka mafi yawanci akan soyayya ka fi yin su, ko kuma kana ɗan taɓa wani ɓangaren daban?
Gaskiya both side ne, ko ina ina yi.
Ko ina.
Ina yin waƙoƙin soyayya, ina yin yabo, ina waƙa aure, ina waƙa siyasa, kowanne ina yi.
Ka ce har yabo ma kana yi?
Har yabo ina yi.
A to, wata ran za mu gayyato ka a ɓangaren yabo na wannan gidan TV AMD Hausa, saboda mu ji ɓangaren waƙoƙinka na yabo, tunda nan dai ba ɓangaren su muke ba, amma za mu gayyato ka wancan ɓangaren shi ma ka ɗan baje mana kolin basirarka. A to, S Ajasu mai waƙa, abin da nake so in tambaye ka yanzu kuma shine, shin iya waƙoƙin soyayya kake yi ko kuma kana yin wasu waƙoƙi kamar ɓangaren biki haka ko suna ko wani abu? Na ji ka ce kana na yabo.
Ba wadda ba na yi, ina yin biki har waƙoƙin siyasa.
Duk kana yi?
Ina yi.
To yanzu idan mai sauraro daga cikin masu sauraron mu, idan wani yana so ya neme ka don samun ka ka masa waƙa ko kuma samun waƙoƙinka, ta ya zai same ka?
So abu hanya ce mai sauƙi. Ko ka shiga YouTube ka rubuta S Ajasu mai waƙa, ko kuma in baka number waya wanda za ka contact ɗina a WhatsApp ɗina, sai in tura maka, saboda abubuwan su zo hanya mai sauƙi. Wani lokaci musamman ma yanzu muka zo wani lokaci abubuwa yana ɗan wahala samun su a irin kamar CD. Yawanci YouTube za ka ga suke ake ɗan bibiya haka, ko kuma harkar WhatsApp, saboda wanda yake nesa da kai, wanda ma ba a ƙasa yake ba, zai iya samun komai naka.
Gaskiya ne.
So ta nan musamman social media kenan a taƙaice So za ka iya samu a nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. A to, S Ajasu mai waƙa, Na san masu kallo kuna nan kuna ta sauraron tattaunawar mu da S Ajasu mai waƙa, kuma na san za ku so ku samu lambar wayarsa ko kuma wasu matakai wanda za ku same shi. S Ajasu, a bawa masu kallo lambar waya.
So daga mai buƙatar ma ya kira ni ko ya samu a wani ɗina, zai iya kira lamba ta kamar haka: 080 31 58 19 39, ko kuma 090 90 53 55 32. So za ka yi nema na akan wannan, sai in ko in tura maka ko mai waya da kai dai in sake maka ƙarin bayani saboda lokaci.
To kai tsaye inda mutum zai je ya samu waƙar Kafa, ina zai je ya samu?
E, kai tsaye za ka iya tafiya bata, duk inda ka je ka ce S Ajasu mai waƙa, album ɗina suna nan, album ɗina kamar guda huɗu ko uku, duk za ka iya samun su. So in ka je bata, duk wanda ka samu mai downloading, za ka iya samun su a wurin.
To masha Allah. S Ajasu, wani irin ƙalubale ka fuskanta a matsayin ka na mawaƙi daga fara waƙa ka har zuwa yanzu? Ka san dukkanin mutumin da ya sa wasu abu a rayuwarsa, to dole sai ya rinka fuskanta wayansu ƙalubale da sauransu. Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta, addu'a ce kawai ta tsere da ni gaskiya. So ba shi ba komai ba ne, a taƙaice abun ne za ka iya ɗaukar sa kaman, amma dai ni a wajena na zama min ƙalubale. Lokacin da na gama wani album nawa gaba ɗayansa nazari, sai da na gama shi complete, na kira mawaƙa mata, duk sun gama mun komai. Lokacin da za a mix down a cire aikin gaba ɗaya, na da komai ya koge gaba ɗaya, an yi Komai.
Gaba ɗaya waƙa ba komai.
Kuma bayan na biya kowa na gama da aikin, kawai mix down ya rage a cire aiki.
To.
Sai da na sake dawowa.
Ka sake ƙarawa.
Sake sabon kiɗa, sannan sake kiran mata na biya su. Wannan ƙalubalen a harkar waƙa ina ji sosai.
To lokacin da kai hakan, shin waƙar a rubuce take ne ko kuma ya ka sake maimaita exactly irin wannan waƙar?
Akwai wanda na rubuta, akwai wanda kirkira ne a lokacin. So da yake dai ka san ba mu muke yi ba, Allah ne mai so.
Gaskiya ne.
Cikin hukuncinsa sai aka yi abin da ma ya fi na baya.
A to alhamdulillah. S Ajasu, wani irin nasarori ka samu a harkar ka ta waƙa?
Gaskiya an samu nasarori inda bai kamata a ce kai baka isa ka je ba, a dalilin waƙa ka je, ka haɗu da mutane da yawa, ka haɗu da abokan arziki, ka samu abubuwan da ba su musu ba, alhamdulillah, wanda in kuɗi ne ba su yi maka ba, amma harkar waƙa ta kai ka ba ƙasan nan ba, ƙasashe daban-daban. Za a kira ka a ce an ga aikin ka, a kira ka a baka abubuwa sosai. Su kawo a harkar waƙa mai zan ce wanda kuɗi na ba za su je wannan gurin ba, wanda ya kai girma, matsayi, mutane manya da za ka haɗu su sanadiyar wannan harkar ta Su ka gaida mu ce alhamdulillah a cikin harkar gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. So S Ajasu, bayan harkan waƙa kana yin wata sana'a daban?
Sosai ma kuwa.
Ta mece?
Ina harkar sai da, ina kasuwanci sosai, ina sai da tiles ina a kasuwar France Road.
A kasuwar France Road. Tiles irin wanda ake gini da shi haka.
Ake gini da shi, muna sai da ƙofa. Duk dai haka kasuwan.
Gaskiya ne. A to masu kallo, kun ji S Ajasu dai bayan harkar waƙa ma yana sai da tiles. To ga mai buƙata in kun kira shi, za ka yi sabon gini ka sanya amarya, to duka sai ka neme shi kuma ka siyi wannan tile dan gini mai amfani. A S Ajasu mai waƙa, a cikin waƙoƙi guda 300 da ka ce min karera, a kowace kai wa bidiyo?
Sosai ma kuwa.
Kamar guda nawa ne?
Gaskiya wanda ne wa bidiyo sun kai waƙoƙi guda 19.
Guda 19. Guda nawa ka zo mana da su?
A yanzu ina ɗauke da album guda.
Album guda.
Wanda na kawo maka.
Waƙa nawa ce a ciki?
Waƙa bakwai.
Waƙa bakwai. A to masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci inda za mu kalli waƙar S Ajasu mai waƙa don jin daɗin ku tare da mu baki ɗaya.
In na yi kuskure ka yafe min. In na yi kuskure ka yafe min. In na yi kuskure ka yafe min, ka ji ɗan uwa.
In ne kuskure ki shaida min, ba zan bar ki in tafi yawo ba sai da ke.
In na yi kuskure ka shaida min, ba zan
Lokaci na ne, in an da ke ki kai na yawa ne, komai na yau akan ki daidai ne, wasu kan mu zuciyarsu ta ƙone, sun firgice suna ta shirme ne. Kai mai haɗa ma ka bi a sannu rai ka tsarkake.
In na yi kuskure ka shaida mun, ba zan bar ka in tafi yawo ba sai da kai.
In ne kuskure ki shaida ni, ba zan bar ki in tafi yawo ba sai da ke.
Ikon Allah na kwance ya faɗi, bana neman ku kun ji gayyar soɗi. Dan tsada ne akan yi noman riɗi, ta yaya duhu zai canji dodon koɗi? Fulani su kaɗai suke yin nishaɗi, duk wanda ya fi ka addu'a ai ya fi ka arziki.
Ai ba shakka wanda kake rainawa,
Wata rana sai ya samu tudun dafawa.
A kwana tashi rabbi ke badawa.
In ya baka babu mai kwacewa.
Ka ba mu da kanka taka ba karewa.
Mun sha tabara kuma mun sha yasin da sassaƙe.
A masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga kallon waƙar S Ajasu Mai Waƙa. S Ajasu Mai Waƙa. A'a, dangane ni ma ka sa na ɗan tashi har ka sa min nishaɗi. Wannan bidiyo naka yayi kyau gaskiya.
Alhamdulillah.
A wannan bidiyon na farko ma dai waye yayi directing ɗin bidiyon nan?
Sunusi Oscar Fofot.
Sunusi Oscar Popotu shi darakta ne na harkan waƙoƙin Hausa kenan.
Wannan haka yake sosai.
A to, abubuwa na ga an yi rawa har da mata da sauransu. Shin sanda za ku yi aiki nan ba wani ɗan ƙalubale da kuka fuskanta cewa tun daga da mace an zo ana rawa ana waƙa da mace kuma ba wani ƙalubale da aka fuskanta akan haka?
A ba za a rasa ba, akwai ƙalubalelluka ma ba ɗaya ba. Dalili shine lokacin ma da ake shirin a fita ma garin, tunda ba a Kano aka yi aikin ba. So shirye-shiryen ma da za a yi wajen haɗa ma su actress ɗin ba ƙaramin aiki ba ne. So mun yi jira, mun ɗan ɓata lokaci wanda muna so tafiyan mu kar ta wuce irin mu fita ƙarfe 8 na safe. Amma har wajen 12 muna garin Kano, ban fita zuwa Abuja ba. So duk wannan ƙalubale, sannan mun hau hanya ba mu shiga garin Abuja ba sai wajen ƙarfe 8. Sannan muka je muka shiga hotel ɗin da kowa zai ɗan samu da ya huta kafin a shiga. Sannan washe garin da muka je ba hali mai aiki saboda ana halin harkar zaɓe. So bayan mun kwana ɗaya, kwana na biyu ma dai ba hayan aiki saboda dai zaɓen da ake. So rana ta uku kuma sannan muka fara aiki.
Kenan dai abin da kake so ka ce min, wannan aikin naku ma ya ja kuɗi da yawa.
A gaskiya ba da shi.
Tun da na farko ba a Kano kai aikin ba, ba a Kaduna kai aikin ba, ba a Naija kai aikin ba, ka wuce Kano, ka wuce Kaduna, ka tsallake Naija, ka tafi har garin Abuja, babban birnin Najeriya, saboda ka je ka rera waƙa.
A Kano aka Garin Abuja.
A gaskiya kai namijin ƙoƙari. Aka je aka yi ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, at least dai na san kun yi wajen sati.
Gaskiya ne.
Gaskiya kun ci kuɗi, saboda kama hotel a Abuja ma, cin abinci a Abuja ma abu ne mai matuƙar wahala.
Gaskiya ne.
A wannan abu yayi matuƙar ƙoƙari gaskiya.
Alhamdulillah.
A bari mu je mu ƙara kallon wata waƙa. To masu kallo, bari mu je mu ɗan ƙara kallon wata waƙar ta S Ajasu Mai Waƙa.
Na ɗauna na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kansa bai cin mini ba.
Na ɗauta na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kanta bai cin mini ba. A'a. Eh, kaso bai san ka bai zamo aibu ba, ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa, idan na guje kishin ina zan raɓa, annuri na faɗin Lokacin da nake buƙata min bauta, ban manta ba kuma na karɓa. Akwai sirrin da na rufe ban buɗe ba, a'a.
Na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kansa bai cin mini ba, a'a.
Na ɗautawa na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kan ta bai cin mini ba, a'a.
Wallahi san kana cikin kalbina, kai ɗai ne ma guri cikin rai zauna. Da a ce na guje ka gara in kashe kaina, na yi alkawari, ku yi min uzuri. So ne ya saka zan hakan ba hauka ba, a'a.
Eh, ƙarshen wa'adi akwai wuyar ganewa.
In har ya barka to ya je gun kowa.
Da ke zan rayu karki mantatawa.
Ni na yarda.
Komai tsada.
Duk tsananin wuya ba za na guje ba, a'a.
Na ɗautawa na riga na yi gaba.
Duk wanda ya bi ni kansa bai cin mini ba, a'a.
A S Ajasu, ga mu ga masu kallo. Muna son kai musu ban kwanan ban gajiya kafin kuma mu sake gayyato ka wani lokaci.
So abin nan ce da masoyana da masu kallon mu, muna alfahari da su a koda yaushe, yadda in suka ga abun ba daidai ba suke nuna mana kuskuren mu mu gyara, da addu'o'in da suke mana wanda ba kuɗi muke biyan su ba, tsabagen kawai irin nishaɗantar da muke yi da su da wa'azantar da su yasa suke mana wannan addu'an ba don mun ba su ko sisi. To ina godiya, ina godiya, Allah ya bar mu tare.
Gaskiya ne. A to masu kallon mu, a nan za mu tattare tabarmar shirin mu tare da S Ajasu mu kaɗa namu, sai kuma wani satin idan mun zo muku da wani sabon mawaƙin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gidan TV mu na AMD TV Hausa tare da wannan shiri na Taskar Mawaƙan Hausa. Mun gode.
In na yi kuskure ka yafe min. In na yi kuskure ka yafe min. In na yi kuskure ka yafe min, ka ji ɗan uwa.
In ne kuskure ki shaida min, ba zan bar ki in tafi yawo ba sai da ke.
In na yi kuskure ka shaida min, ba zan bar ka in tafi yawo ba sai da kai.
In ne kuskure ki shaida min, ba zan bar ki in tafi yawo ba sai da ke. Tabbas garin masoyi baya nisa, ni dai abin da zan yi bana wasa, kuma sannan ko kaɗan bana yin gasa. Gasan ki a zuciya ta yi min rasa, shin in na bar ki ni ina zan dosa? Kin san ba za na bar ki in tsere ba sai da ke.
Eh, an ce rashin jini rashin tsagawa, samun ka da nai a rai nake hutawa. Shi so na gaskiya baya ɓoyewa, komai ka gani ilahu ke tsarawa. Ya halicci so a ranmu yayi ajewa, nai alkawari ba zan ci amana ba, zan riƙe.
Ni kowa da nasa lokaci na ne, in an da ke ki kai na yawa ne, komai na yau akan ki daidai ne, wasu kan mu zuciyarsu ta ƙone, sun firgice suna ta